'Yan uwa, assalamu alaikum. An bari mu tura saƙo. Da Allah ku yi mana sharing zuwa ga wannan mai gidan TV ɗin na America. Fu'adu yake kowa mai ƙibla FS ɗin nan. Wannan shugaban marasa fahimtar da marasa gane karatu. Wai kai Malam Fu'adu Umar, so nawa kake so a zo a yi karatu a gidanka ne? Baka da basirar gane karatu ne? Idan baka da basirar gane karatu, ka faɗi mana, sai mu san irin karatun da za mu yi ka gane, ko ba haka ba? Eh, idan baka da basira na gane karatu, sai ka faɗi mana, sai a san irin karatun da za a yi na marasa basira. Eh, ka san akwai karatun da idan aka yi an san masu basira za su gane. Akwai kuma wanda in aka yi su wannan idan aka yi shi na masu doɗaɗɗen ƙwaƙwalwa ne, marasa ganewa kwata-kwata. To kai idan baka da basirar gane karatu, sai ka faɗi mana ai. Eh, sai a san irin karatun da za a zo a yi a gidan naka. Ka kira malam shugaba, babban malamin mu shehi, ka kira shi kana tambayar shi ina adadin rakawo'in sallah. Kai ba domin baka da gane karatu ba, ai a lokacin da aka tambayi rakawo'in sallan nan, kai da kanka ya kamata a ce kana jawo ayoyin kana ajewa. Malamanmu guda nawa suka zo suke karatu a gidanka? Malam Hayya, bari in aje hujja da Malam Yaha Masussuka. So nawa ya zo ya yi karatu a gidanka? Kuma kai ba domin ma baka da tunani ba, ka fa saba fa malamanmu su zo tattaunawa, jagororinmu su zo suna tattaunawa a gidanka, ka nuna son zuciya fili ƙarara, an yi ba so ɗaya ba so biyu ba. Kuma kai kake kira a zo a baka wani karatu? Kuma kai saboda ma baka da tunani, baka san halin rayuwa na yau da kullum ba, ka kira shugaba jagora, wai ka yi mai tambaya a nan take, baka san wani uzuri yake ba. An faɗi maka kuɗin cikin uzurin ka yake? Eh, an faɗi maka kuɗin cikin uzurin jiran kiran ka yake yi, ba domin kana da doɗaɗɗen ƙwaƙwalwa ba da ƙarancin tunani. Kawai jiran kiran ka kawai yake ka tambaye shi ya baka amsa. Baya da ɗalibai da yake karantarwa, baya da uzuri na karatu, baya da wani uzurin rayuwa, kawai kiran kai cikin jiran kiran kai ke ka kira shi ya zayyano maka rakawoyin sallah. Wai ma bari in tambaye ka, su rakawoyin sallan nan, Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, ka je ka duba karatun da yi minti nawa yayi yana zayyano karatun tukan sallan nan. Sai kawai kai ne zaka kira waya, kiran waya lokaci ɗaya ka ce a kawo maka su, a kawo maka su kawai. Duk wannan lokacin duk abin da yake yi ko ma me yake yi ya yanke kawai ya baka lokacin shi. To ai kai baka da tunani ai. Kuma daga nan za mu koya maka yadda ake kiran manya. Ai manyan mutane. Ya kamata a ce idan ka samu number, ba mu hana ka ka kira mutane su zo su tattauna ba, amma ka san irin takon da zaka zo da shi. Ya kamata a ce kiran shi kai da ka tambaye shi ya ce shi ne. Idan da kana da tunani, ba tambayar a kawo raka'o'i za ka yi ba. Eh, abu ne fa wanda ya shafi sallah. Ka ce lokaci ɗaya kake so ka gama da shi. Baka da tunani ai. Tambaya za ka yi. Kuna so a kawo muku raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani, wane lokaci malam zai baku? Sai ya sanya maka rana, ya sanya maka date, ka yi posting, malam zai zo ya karatu a gidanka. Amma da yake kai to sassan basira sai da kai, baka san yadda ake magana da manya ba. Kuma malam ma yana da damar ya zo ya yi karatun da kanshi, yana da kuma da damar da zai ce zai sanya wani daga cikin ɗaliban shi. Eh, ai yana da ɗalibai. Kuma kai ina faɗi maka, mu fa ɗalibai ne na mabiya Alƙur'ani zalla, muna kuma duk kallon duk batakalar da ake yi a gidanka, kuma duk wani wanda ake tattaunawa da shi a gidan shi muna gani. Ai mutanenmu suna tattaunawa a gidan Sarki Zaki, suna tattaunawa da shi sosai. Wannan mutumin ni har yanzu ban ma san wasu aƙida yake ba, saboda duk wanda ya kira, in ya kira 'yan ɗariƙa ko 'yan izala da sauransu dai, ko 'yan shi'a, duka yana kiran mutane ana tattauna, amma ba ka taɓa ganin ya nuna wariya da san rai kamar yadda kai kake nuna wa Malam Fu'adu. Muna kallon ku fa, muna kuma sauraron duk abin da ake ciki. Ba fa mu manta da irin tattaunawar da kai da Malam MB ba, MB Alƙur'ani zalla, jagora na 'yan media ga baki ɗaya, ai ya tattauna a gidanka. Kuma ka yi mai wani abu, ka shirya mai wani abu, ya fito kuma ya faɗa, kuma a idan mu ake yi muna kallo. Mun san duk irin abin da kake yi fa. Kuma kai ne yanzu har zaka fito tattaunawa a gidan naka dole ne? Muna da damar mu ce mun daina tattaunawa a gidanka kwata-kwata, kuma karatu mu ci gaba da ba da karatu. Eh, A ci gaba da bada karatu kamar yadda ake badawa. Ka kira kana wai saboda ma jahilci fa da rashin basira irin naka, wai ka fito hada wani sanya wani hoto na alamun ko an ji tsoro ne ko an gwada an yi menene. Nan ma fa son zuciyarka ka gwada ƙarara, ka nuna kai kawai ga ɓangaren da kake, saboda dan gidanka kawai aka yi tattaunawa. Ina faɗi maka, ina ƙara faɗa maka, ka san irin yadda zaka kira manyan mutane su zo su tattauna a gidanka. Ko ni ɗalibi ni a rayuwata akwai tsarin da wallahi idan ka ba ma zan ɗaga wayarka ba. Kai ni ina da ma lokacin da idan na shiga ma waya na ma gabaki ɗaya a jirgi nake sa, saboda kar ma wani ya kira ni wanda zan ga nauyin kiran shi in ɗaga kiran. Haka tsari na yake. Ai ko mu ɗalibai muna da lokacin karatu. Eh, in dai ɗalibi ne mutum, musamman mu, muna da lokacin biya allo, muna da lokacin takara, muna da lokacin tilawa. To ballantana manyan mutane irin waɗannan da miliyoyin mutane suke a ƙarƙashin su, suke da ɗalibai da yawa, abin ma dai bai lissafuwa. Ka dai shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, domin nan ka nuna rashin hankali da rashin wayo da rashin dabara da rashin sanin ma yanda duniya, harkokin duniya suke a ciki. Kai ko da yaushe ne kake yi wa gidan TV ka aiki? Kawai ka buɗe gidan TV, babu ruwanka menene a cikin uzurin mutum Wato kai kawai an ka kunna gidan TV ka kawai a ci gaba da yi wa gidan TV ka aiki kenan, haka kake so. To shugaba dai ba daidai yake da ɗalibai ba. Kuma ina faɗi maka, ko ni ɗalibin ɗaliban ɗaliban Sheikh Usman ɗan Gungun, akwai lokacin da zaka kira ni ko sauraron ka ban kai, akwai lokacin da zaka kira ni ma wayan mata ka ba za ta zo ba. Ballantana manyan malamai irin waɗannan, wai ka kira a take kake so a ajiye maka karatu. To idan so kake yi a yi maka ka gane, tunda an zo an yi baka ganewa, ai kamata yi ka haɗo littattafai, ai ka haɗo littattafai ko ka ɗauko alƙur'anin, sai ka hawo jirgi ka zo Najeriya, sai ka zo Kaduna, sai malam ya sanya maka rana. Eh, malamin ya sanya maka rana inda yana nuna maka ai yana karanta kana ganewa, tunda ai an sha kiran tibin naka a tattauna ayi baka ganewa. Tunda kai ne shugaban marasa basira, ka ɗauko ƙur'anin ka zo Najeriya, sai a haɗa ka da ɗalibai masu karatu a makaranta, sai a koya ma karatun yanda zaka gane.